Kwalejin horon sojojin ruwa ɓangaren kula da ababen hawa na rundunar da ke ƙaramar hukumar Dawakin Tofa ta sha alwashin ba da gudunmawa domin bunƙasa rayuwar al'umma, musamman matasa masu ƙoƙarin dogaro da kai. Kwamandan kwalejin, Kwamando Ahmad Abubakar Madawaki ne ya sanar da hakan yayin da yake gabatar da jawabi a gun taron ƙaddamar da kasuwar zamani ta Hajjaj Zoik a Kano. Kwamanda Ahmad Abubakar Madawaki ya shaida cewa rundunar sojojin ruwa tana da kyakkyawar alaƙa da kuma kulawa ta sosai tsakaninta da farar hula. Ya ƙara da cewa.
Muna da kyakkyawan alaƙa da su, don muna da ɗalibanmu da suke nan suke industrial training da su. So za su zanna da su for wajen watanni 6, suna ɗan duba yadda ake irin wannan abubuwan, don su ma ayyukansu kenan a cikin Navy ɗin. So abin da ya kawo ni kenan, kuma muna da mutane na a nan.
Kwamando Ahmad Abubakar Madawaki ya shaida cewar haƙiƙa zuwan wannan kwaleji ta horon sojoji ɓangaren ababen hawa ba ƙaramin ci gaba ba ne a arewacin Kano da kuma Kano da ma arewacin Najeriya baki ɗaya. Domin ya ce a shekarun baya babu wannan kwaleji. Ƙoƙarin da gwamnatoci suka yi na samar da wannan kwaleji a wannan gari na Dawakin Tofa ba ƙaramin abin alfahari ba ne ga al'ummar Kano. Ya shaida cewar dai nan gaba kaɗan kwalejin za ta ɓullo da wasu sabbin darussa da al'umma za su amfana. Ya ƙara da cewa.
Zuwan wannan makaranta zuwa Kano ai babbar ci gaba ne ga Kano. Na farko, ka san dai kafin shekara 2100 babu Navy a Kano. So da gangan ne aka kawo wannan makarantar Kano. Na farko, 'yan Kano su san akwai ga Navy kusa da su, su san me suke yi. Kuma makarantar ma ba wai na mu namu kawai na 'yan Navy ba ne. Za a fara National Diploma Program. So kaga 'yan gari, 'yan Kano, gaba ɗaya ma 'yan North West duk za su yi benefiting zuwa wannan abubuwa. So insha Allah abubuwa da yawa cikin ɗaliban Navy ne. Amma kamar yadda na ce, an gama samun accreditation da muke nema mu fara wannan diploma ɗin. Insha Allah kamar daga nan zuwa ko January shekara mai zuwa za mu fara insha Allah. Kowa da kowa zai iya shigowa insha Allah.
Malam Jamilu Abdulsalam shi ne mamallakin kamfanin Hajjaj Zoik, ya kuma shaida cewa sun shirya tsaf domin tunkarar wannan aiki na samar da sabuwar kasuwa mai ɗimbin tarihi a Kano.
Wanda babu wata kasuwa da take da tsari irin ta. Muna da wajen parking na ƙarƙashin ƙasa wanda zai ɗauki motoci aƙalla sama da 500. Muna da wajen ajiye kaya, wato store store, wanda zai ɗauki kaya wanda suke cike da 40 feet container sama da guda 300. Wannan duka a ƙarƙashin ƙasa muka yi su. Muna da provision na in case an samu gobara, akwai underground water system sun kai guda 11 waɗanda muke da su, ko da wani ibtila'i na gobara zai faru, Allah ya kiyaye, muna da duka wannan provision. Kuma wannan kasuwar duk da muke gani yau, gaba ɗaya duk abin nan da muka yi bai fi wata 10 ba muka yi wannan, kuma muna sa rai in Allah da nan da wata 8 wannan kasuwar za a fara hada-hada a ciki.
Malam Jamilu Abdulsalam ya tabbatar da cewar kasuwar na ɗauke da shaguna 1,500 kuma za ta ba da gudunmawa wajen samar da ayyukan yi musamman ga matasa.
To wannan kasuwa na ɗaya za ta samar da aikin yi ko ta samar. Dan yanzu idan ka zo ana aiki, za ga mutane aƙalla sun kai 1000 suna aiki. In ka ɗauki da ma'aikatanmu da leburori da mason da suppliers, muna da sama da mutum 8,000 a yanzu haka waɗanda directly or indirectly suna morar wannan aiki. Kuma muna sa rai in Allah da kasuwar nan aka fara hada-hada, sama da mutum 100,000 za su amfana daga wannan kasuwar a tsakanin ciki da wajen Najeriya.
Ƙaramin minista a ma'aikatar harkokin gidaje ta tarayyar Najeriya, Honorable Abdullahi Yusuf Ata, wanda ya sami wakilcin Kabiru Aminu, mataimaki na musamman akan harkokin fasaha, ya bayyana cewa. Sheikh Kamalu Inuwa, wanda shi ne sarkin malamai kuma ya buɗe taro da addu'a, ya ƙara wa manema labarai haske dangane da halartarsa taron.
Da ni ƙwarai da gaske bisa yadda na ga yadda ake gina wajen da kuma tsarin yalwataccen wajen parking, da shi kansa wajen parking ana yi na zamani, wanda da yawa a kasuwanninmu nan ba ma samun wannan. Samun wajen parking yalwatacce da rashin cushe kasuwa yana cikin abin da yake nuna ƙwarewa ta kasuwancin, wato kasuwanni na zamani na duniya.
Wanda in kana tafiya ƙasashe, za ka ga ƙasashe yadda ake ba wa gurin parking mahimmanci da ware gurin da mutane za su zauna da gurare dai na buƙatar ɗan adam in ya zo. Babu shakka wannan an yi amfani da ilimi da hankali da lissafi, kuma babban abun farin ciki Allah ya kawo wannan abun a jihar mu ta Kano, wadda da yawa kasuwanci zai ƙara haɓaka, da yawa matasa za su samu aikin yi, da yawa 'yan kasuwa da suke takure a cikin kasuwa sun rasa matsuguni, samar da wannan waje zai taimaka musu ƙwarai da gaske.
Sheikh Kamalu Inuwa, Sarkin Malamai, ya yi kira ga 'yan kasuwa da su ji tsoron Allah a duk inda suka kasance cikin harkokin kasuwancinsu.
Su riƙe amana, su sani cewa ana samun albarkar kasuwa ne da alkhairinta matuƙar aka riƙe gaskiya da amana. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar, shi masu siye da siyarwa in suka yi gaskiya, suka bayyana gaskiya, Allah zai sa albarka a kasuwancinsu. In suka yi ƙarya, suka yi ha'inci, suka ɓoye wani aibu, to Allah zai shafe albarkar kasuwancinsu. A yi gaskiya kuma a dinga sauƙaƙawa wajen ciniki. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya addu'a ya ce, Allah ka ji ƙan bawan da ya zama mai sauƙi wajen siye, mai sauƙi wajen siyarwa. Wannan kaga ashe sauƙaƙawar da kyakkyawan mu'amala babban alkhairi ne da yake kawo musu arziki da albarka kowane lokaci. Saboda haka su yi gaskiya, su yi amana, su tausaya wa kuma bayin Allah, su dinga kawo kaya ingantattu masu quality, su guji yin ha'inci da algus da ƙarya da yaudara da abubuwa marasa kyau.
Manya da ƙananan 'yan kasuwa daga sassa na jihar Kano na ɗaya daga cikin waɗanda suka halarci taron domin sanyawa taron albarka, ciki har da maza da mata. DSP Abdullahi Tasiu shi ne Baturen 'yan sanda na Sabon Gari, ya wakilci kwamishinan 'yan sanda a wajen taron. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashen Hausa, Alsababa TV daga Kano a Najeriya.